يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه، عز الفراق.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin a 29 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 2 ga watan 12 a shekara ta 2013 a shekarar ko lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da karatunmu na littafin A'lam as-Sunnah al-Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad al-Hakami, za mu tashi a tambaya ta 198. Haka ne? Bimadha yata'atta sulukuhu was-salamatu min al-inhirafi anhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بماذا يتأتى سلوكه والسلامة من الانحراف عنه؟ لا يحصل ذلك إلا بالتمسك بالكتاب والسنة والسير بسيرهما والوقوف عند حدودهما، وبذلك يحصل تجريد التوحيد لله وتجريد المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم، لقوله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين يذكرون
المنعم عليه.
وهؤلاء المنعم عليهم المذكورون هاهنا تفصيلا هم الذين أضافوا الصراط إليهم في فاتحة الكتاب بقوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا أعظم نعمة على العبد ولا أعظم نعمة على العبد من هدايته إلى هذه الصراط المستقيم وتجنيبه السبل المخلة.
ولا أعظم نعمة
وقد ترك النبي صلى الله عليه وسلم أمته على ذلك، كما قال صلى الله عليه وسلم: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
نعم. To, a darasin da ya gabata dama ya yi mana tambayar da take ta ƙarshe kafin wannan. Ya ce: ma huwa siratul mustaqim alladhi amarana Allah ta'ala bi sulukihi wa nahana an ittiba'i ghairihi. To wannan damirin a wannan tambayar ma wancan yake komawa, cewa bimadha ya ta'atta sulukuhu, ay suluku hadha at-tariq, wa salamatu min al-inhirafi anhu, ay an hadha at-tariq. Da haka zancen hanyar nan dai miƙaƙƙiyan nan da aka tambaye mu wacce ce wadda Allah maɗauki ya umarce mu da bi. Yanzu wata tambayar ita ce, da menene wannan shiga wannan hanya ɗin ke samuwa? Shine ya ta'atta, ya ta'atta bi ma'ana ya tahayya'u, ya taraffaqu. Shine asalin kalmar abin da ake nufi da ita. Ya ta'atta ma'ana da menene abu kaza zai sauƙi, zai yiwu, ta wace hanya shiga wannan hanyar miƙaƙƙiyan nan madaidaiciya zai yiwu. Sannan kuma wasalamatu min al-inhirafi anhu, ta yaya kuma za mu kuɓuta daga karkacewa daga wannan hanya? Abubuwa biyu ne. Hanyar farko, ta yaya za ka san hanyar da ake nufi ita ce hanya madaidaiciya kuma ka bi ta? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, ta yaya za ka yi ka kuɓuta daga karkacewa daga hanya? Allah ya tabbatar da mu, ya nuna mana hanyar, ya tabbatar da mu kuma akan binta. In mun lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Fatiha da yake cewa ihdinas siratal mustaqim, Cikin addu'ar da bawa yake kowane lokaci in ya karanta Fatiha, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A nan malamai suna cewa duk inda aka ce dama ana neman hanya kuma madaidaiciya, musamman a wannan aya ɗin, yana magana akan abubuwa biyu: gane hanyar da dawwama a kanta. Tunda aka roƙi Allah, ya Allah ka nuna mana, ka shiryar da mu, kamar ba mu san hanyar ba, ya Allah nuna mana wannan hanyar ka ɗora mu a kanta, shine ihdinas siratal mustaqim. To malamai suka ce ba kawai a nuna maka ɗin ba, domin idan aka nuna maka, idan ka juya ba ka ƙyale ta baka shiga ba fa, kaga ba ta yi maka amfani ba. Ashe za ta yi ma amfani ne idan aka nuna ma sai ka hau kanta kuma ka bi ta dodar baka kauce ba. Shine wato abin da ake nufi. Don haka dole a samu waɗannan abubuwa biyu, sanin hanyar da tsayawa a kanta. To nan abubuwan guda biyun nan na cikin Fatiha su ne aka fassara mana a wannan tambayar: ya za a yi musan hanyar, ya za a yi kuma mu dawwama a kai kar mu karkace. To shine sai ke cewa la yahsulu zalika illa bitamassuki bil kitabi was sunnati. Wannan abun, ka san hanyar, ka shige ta, ka tsaya a kai, kar ka karkace, to ba zai samu ba sai da riko da Qur'ani, shine alkitab. In aka yi itlaqin alkitab ana nufin kitabullah, wa huwa akhiru ma anzalahu Allah tabaraka wa ta'ala ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru risalatil anbiya. Ita ce risalar ƙarshe da Allah ya aiko wa ɗan adam ta hanyar manzo, manzon nan kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Was sunna, da kuma sunna. Sunna dama mun sha magana akai. Me ake nufi da sunna? Ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khususan in ana magana akan harkokin aƙida. Don aka ce sunna, ma'anarta duk abin da ba bid'a ba, ba kawai hadisai zaka ce a nan ba, ba hadisai ake nufi ba, duk hanyar manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam wadda ita ce abin da Allah ya dora shi akai, ya ce kuma ya kira mutane zuwa gare ta, to ita ake nufi. Wasairi bisairihima, da kuma tafiya da tafiyar Qur'ani da sunna. Ma'ana tafiyar ka ta zama tana tafiya ne inda Alƙur'ani ya ce aje, kana tafiya ne kuma yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karantar. Wal wuqufi inda hududihima, da kuma tsayuwa inda Qur'ani ya ce ka tsaya, da tsayuwa inda sunna ta ce ka tsaya. Kar ka turo naka zancen, kar ka kirkiro naka tunanin. Sai ce wa bidhalika yahsulu tajridu tauhidi lillah. To kafin mu zo kan wannan magana ta wato tsayawa da Ƙur'ani da sunna, me dalilin komai za a yi sai a ce alkitabu wa sunna, alkitab wa sunna, alkitabu wa sunna? Har mun saba faɗa, kowa zai ce maka alkitabu wa sunna. Me dalilin da ya sa in ana so a tsira a addini sai dai a tsaya a Ƙur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dukkan musulmi ya sani abin da ya sa ya zo duniyan nan shine don ya bauta wa Allah, in ya mutu kuma ya shiga aljanna. Abin da dai mutum yake so kenan. Kowa nan yana so ya shiga aljanna, babu wanda zaka tambaye shi yana son shiga aljanna ya ce baya so. To a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kansa, waye shi, abin bauta ne, shi kaɗai ne kuma abin da ya cancanta a bauta masa. Ya aiko manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma haɗa mana duk wata shiriya da ake so ta duniya, to tana jikin abi ƙur'anin nan kuma abi wannan manzan. A cikin Alƙur'ani wurare da yawa da manzan sallallahu alaihi wasallam aka haɗa mu: wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. A wata ayar, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Haka Allah maɗauki ya gaya mana. Banda wannan ya ce a wasu wuraren cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltu wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin.
Kun ga shi ma wannan, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi da'a gare shi to za ku shirya. In kana neman shirya to ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wurare da yawa, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ga ta nan kamar da take a cikin wannan littafi, yanzu mu zo kanta. Kaga dai a kullum Allah maɗaukaki yana haɗa mu ne da manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shine wasita tsakaninmu da Ubangiji. Babu wata wasita tsakaninmu da Allah, wata katanga da zaka sa ko wani tsani da zaka sa tsakaninka da Ubangiji banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ta ɓangaren ya isar maka da manzancin da Allah Maɗaukaki ya aiko shi, ba ta ka bauta masa shi kuma ya isar da bautar taka zuwa ga Allah ba. Ba shine ma'anar wasita ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wasitarsa ita ce ya gaya maka ga abin da Allah yake so a bauta masa da shi. To kaga a nan tunda shi ya kawo maka, kai baka ga Allah ba, shi mala'ika ya zo masa da saƙo. Don haka ashe wajibi ka gaskata shi. In ka gaskata shi, ka gaskata Allah. Duk abin da ya gaya maka to Allah ne ya gaya masa. Wajibi kuma ka bi wannan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka in kana so ka tsira. Mun fahimci waɗannan. Ina faɗin waɗannan abubuwan mun san duk kun san su, amma su ne ƙa'idojin da ake gina duk abin da za mu zo mu ji akan waɗannan abubuwa. Sannan ka lura ta wani gefe har yanzu, tunda aljanna kowa yake so ya shiga, dukkanmu muke so mu shiga, to Alƙur'ani ya ba mu labarin hanyoyin shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithansa, a sunna, ya ba mu labari, ya koya mana a aikace hanyar da za a shiga aljanna. Kuma kafin rasuwarsa Allah ya ba mu labari: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sunan addinin shine musulunci. Shari'o'in da za a bauta wa Allah a shiga aljanna da su an cika su, sun ƙare. Kuma mun gani Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani har yanzu, ya faɗi magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wannan labari ne nawa na wanda ya san abin da yake yi, ya san abin da ya halitta, ya ba mu labari cewa waɗannan mutane sun shiga aljanna. To tambayar ita ce, da me suka shiga aljanna? In dai kowa so yake shiga aljanna, to aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiga aljanna, dama shine shugaban masu shiga aljanna. To aikin da ya yi da matsayin da ya kai ya shiga aljanna, aikin da sahabbai suka yi har suka shiga aljanna, to ya ishe mu mu shiga aljanna. Wannan nake so a hango. Ma'ana da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin duk da za a shiga aljanna ta hanyarsa an gama bayyana mana. Da haka duk wata hanya daban da mutum zai iya cewa ita ma za a iya yin ta, matuƙar ta ita ce ta zama mustahabbi in yana da dalili a kai. Ko ashe kenan asalin abin da za a lura da shi, an dai ana so a shiga aljanna, in dai ya isa sahabbai su shiga aljanna da iya abin da suka aikata, to ba ma buƙatar mu ma mu ƙara wani abu akan abin da suka yi suka shiga aljanna, tunda aljanna ake shiga. Ina jin kun gane hikimar abin. Yau ashe kenan shi yasa malamai suke faɗin cewa ka'idar ita ce ka haƙura da abin da Annabi ya yi wanda shi ya ishe shi ya shiga aljanna, ka haƙura kuma da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma ya ishe su suka shiga aljanna. In ka ce ga wata hanya daban, ko ka sa mata suna ko baka sa mata suna ba, ko wani aiki daban baya cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yayi ya shiga aljanna, sahabbansa suka yi suka shiga aljanna, to kamar kana cewa ne akwai fa wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gama gaya mana ba. Wannan kuma tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya gaya mana kuru-kuru, ya gaya wa sahabbai lokacin Hajjatul Wada, yace: innakum mas'uluna anni famadha antum qailu. Za a tambaye ku a kaina, me za ku ce in an tambaye ku? Hal ballagtu? Ya daga hannunsa yake nuna Ubangiji shi, ya Ubangiji, na isar da sako. Ashe kenan za a tambaye mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saƙon da Allah ya aiko shi ya kawo, ya kawo? In dai muka ce ya kawo, kuma don lalle ne ya kawo.
To dole ya zama cewa in dai muna son shiga aljanna, to iya abin nan da ya zo da shi ya ishe mu. Ba zancen ka ce ka yawaita ka yi aiki da yawa ba ne, ka fito da basira, ka nuna kai ma ka kware, kana da iya tunani mai ƙarfi da zaka iya ƙirƙiro wasu abubuwa da za su kusantar da kai ga Allah, to baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kar mu manta maganar mutanen nan uku da suka zo suna tambaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ibadarsa. Suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya ya Annabi yake sallah da dare, ya yake azumi, kaza da kaza. Mun kwanan nan mun yi zancen nan, har aka ba su labari ka annahum taqalluha, da suka ji kaman sai suka ce Annabi ma abin da yake ba yawa. Sai wani ce to ai shi dan an gafarta masa komai da abin da ya da wanda bai ba, amma mutum da ba a gafarta mana ba, to gaskiya kamata mu tsananta wa kanmu mu yi aiki yadda ya kamata. Sai wani ya ce daga yau ya daina bacci sam sam, kullum da daddare sallah kawai zai. Wani kuma ya ce ba shi ba kula da mace, ba ruwan sama da wata mata, ba zai kula mace ba. Wani kuma ya ce kullum ba zai ci abinci da rana ba, azumi kawai zai. Labari ya isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hau munbari yake cewa me ya samu wasu mutane suke cewa kaza da kaza da kaza? To bari ku ji, ana atqakum lillahi, ni ne na fi ku tsoron Allah, ba duk cikin ku ba wanda ya kai ni tsoron Allah subhanahu wataala. To kun ga wannan hadisin yana nuna mana ashe in dai kana son ka shiga aljanna, to tsayu iya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Anan daraja take, anan mutunci yake, anan kuma ibada take mai kyau, kuma anan shiga aljanna take insha Allah. Shi yasa al-Masruq, ko in ce Masruq ibn Ajda rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, ya rawaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa duk mutumin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah ya saukar masa, ya ce to faqad a'zama ala Allah al-firya, to hakika ya kirkiro ƙaryar da ba wanda ya kirkiro ta ya dangana wa Allah. Ka ce ga wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye shi bai gaya wa mutane ba, sai wani ne zai zo daga baya ya gaya wa mutane, to tuhuma ce ga Allah, tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan sai ta karanta wannan aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah ne fa yake gaya wa manzon Allah sallallahu wannan, kamar wani wani kamar tsoratarwa ake masa. Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, wa in lam taf'al, in baka isar ba kuwa, to kamar za a yi ma hukuncin baka ma isar da manzancin ba baki ɗaya, duk kayi laifi. Kaga ko Allah subhanahu wataala bayan ya gaya mana annabinsa sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ma masu shiga aljanna, annabin ya gaya mana ba zai yi ya kama shi da laifin rashin isar da manzanci ba. Ashe kenan tabbas ya isar. Ashe duk abin da muka gani a Qur'ani to ba kuskure a ciki. Wajibinmu ya zama cewa duk rayuwarmu ta ta'allaka da wannan, shine addininmu. Haka nan duk abin da muka gani a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita shine addini. In dai a wancan lokaci ya isa a addini, to ya isa a zuwa yau ɗin nan a addini. Zan rufe wannan gabatarwar da maganar Imam Malik, wanda shi ma akan wannan yake faɗi, yana cewa man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi man ibtada fil islam bid'atan yaraha hasana, duk mutumin da ya kirkiri wata bid'a a musulunci yana ganin ta wai mai kyau ce, Allah zai ba da lada a kanta, to sai ce faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama khana risalata. Wannan Imam Malik ne faɗa. Duk mutumin da ya kirkiro wani abu ya jefa shi a cikin wannan addinin, yana bautawa Allah da shi, yana ganin zai shiga aljanna da shi, to kamar yana riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saƙon da aka bashi ya ɓoye ne bai isar ba, daga wani lokaci suka haɗu da shi kila shi ya bashi. Yace gashi ko Allah madauki ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Imam Malik ya kawo wannan aya, sannan sai ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a yau ma ba zai zama addini ba. A yau din wace yake nufi? Yau tasa ta Imam Malik, wanda ya rasu 179 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zama addini a zamanin sa shi Imam Malik ba, to ballantana namu zamani. Don haka ashe zaman lafiyar mutum ya tsaya kan abin da Allah ya faɗa a Qur'ani ɗin nan shine addini, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addini. Shi yasa kuma har yanzu Allah madauki ke cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk mutumin da Ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi wata hanyar bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi wata hanyar ba ta muminai ba, to ya jibin Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, kuma za a sa shi a wutar jahannama. Allah maɗauki ya tsare mu, Allah ya sa mu yi haƙuri da abin da muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu dace mu yi aiki da kaɗan ɗin nan in muna ganin kaɗan ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun rena ko muna ga yawansa ba shi da yawan, ya kamata mu ƙara tsananta wa kanmu, to mu tsaya ga wannan kaɗan ɗin mu yi daidai. Ya fi mana a ce ka zo ka yi da yawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya maka ba, kuma a zoren tashin alkiyama a rasa ma'aunin da za a auna maka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da wannan abun ba. Allah ya ba mu haƙuri akan haka. To shine sai mu ci gaba, yake cewa wa bidhalika yahsulu tajridu tauhidi lillahi. Da wannan abun makalkalewa Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shine za a iya samun tajridin tauhidi, a tsaraitar da tauhidi, a tsantsanta tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wa tajridul mutaba'ati lirrasul sallallahu alaihi wasallam, kuma a tsantsance biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne wanda in ba a bi shi ba za a shiga aljanna ba. Babu wani dan adam wanda zaka ce in ka saba masa a duniya, baka bi abin da yake so ba, zaka shiga wuta in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar da shi ma Imam Malik ya faɗa da ya je ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya duba yake cewa babu wani mutum sai face in yi magana ana karɓa, in yi wata kuma ana ƙin karɓa in bata dace ba, sai wanda ke cikin wannan kabari. Duk abin da ya faɗa wajibi abi. Abin da ya zo da shi shine gaskiya, baya ƙarya, bai yaudari Allah ba, bai ci amana ba. Duk abin da aka ce ya faɗa shi ya faɗa. Don haka ashe duk maganarsa ita ce addini. Duk abin da ya ce kar a yi, to a yi haƙuri kada a yi. Allah sa mu dace. To sai yake cewa bi sannan yake cewa man yuti illaha war rasula, sai ka wannan aya cewa duk wanda ya da'a ga Allah, war rasula, ya da'a ga manzan sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. To waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu, ya yi musu ni'ima. Su waye? Sai ya kawo min bayaniya mai bayani, yace minan nabiyina, na daga annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, was-shuhada'i, da shahidai, da kuma wasalihin, da salihan bayi. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Waɗannan kuwa sun yi kyau a matsayin abokan zama, abokan tafiya, waɗanda za ka yi fatan ka zama tare da su. Allah sa mu zama tare da su. To sai ce wa ha'ula min al-mun'amu alaihim, waɗannan da aka yi wa ni'ima ɗin nan a kansu, al-madhkuruna hahuna tafsilan, wanda aka ambace su daki daki, an kasa su kashi huɗu, da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Kaga shine ma'anan daki daki, an faɗi nau'i nau'i daban-daban. Humul ladhina adafa sirata ilaihim, su ne waɗanda Allah Maɗaukaki ya raba ya dangana hanyar nan ya ce tasu ce, da ya ce siratal ladhina, sai ce me? An'amta alaihim. Su wane ne an'amta alaihim ɗin nan? Su ne waɗannan ga su, jinsin annabawa da jinsin siddiƙai da jinsin shahidai da jinsin salihai. To bi qawlihi shine wanda inda yake faɗa bi qawlihi da ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ce wala a'zamu ni'matan, babu ni'imar da ta kai girma alal abdi akan bawa min hidayatihi, irin a ce Allah ya shiryar da shi ila hadha siratal mustaqim, zuwa ga wannan hanya madaidaiciya. Mutum ba zai yi nadamar ko ba zai fahimci wannan ni'imar ba sai ranar da la'alla babu nadama, kuma ba ma fatan ya zama mutum ya yi nadama a ranar da nadama ba ta amfani. In har ka ce sai ran da ranar tashin kiyama ta zo sannan za ka gani cewa eh, saɓanin wannan hanyar ma ba laifi a bita, to ka yi kuskure, kuma za ka yi nadama ran da nadama ba za ta yi amfani ba. Ya kamata ka gane kuskuren duk wata hanya wadda ba ta manzan Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam. Kar ka damu da sunan wa aka sa mata ko sunan wa aka sa, kar ka damu da kuma alaƙarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wanda ke da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗanda suke manya-manyan ɗaliban makarantarsa da ya koyar. Kuma ba mu taɓa ji a cikinsu wani ya fidda wata hanya ya kira ta hanyarsa wadda ta saba wa ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, a ce ga hanyar Abubakar, ga hanyar Umar, ga hanyar Uthman, ga hanyar Ali. Ba a yi wannan ba, saboda su sun fi kowa fahimtar saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum abin da suke faɗa shine me annabi ya ce a yi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma darajar da sahabi ke samu dama babba a wurin Allah da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana samuwa ne wajen me? Biyayya su ga abin da ya zo musu da shi. In ka lura da rayuwarsu, jiya nan muke tattauna irin wannan a wani darasi, cewa ka ga mutane irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu za a ga wata falala da manzon Allah sallallahu alaihi ambata da a kansu, ba dan komai ba saboda yardarsu da wannan addini. Ba mai samun kima fa da daraja a wannan addinin sai wanda ya abubuwa biyu: yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da shi, da kuma bin hanyarsa. Ta hanyar haka kawai ake samun walittaka ma a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba mai zama waliyi sai idan ya zama ya so hanyar annabi kuma ya bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. So da baki shi kadai bai isar ba, sai ka hada da san da kuma bin. Bin shi kadai babu so na zuciya shi ma ba zai yiwu ba. Dole ka hada da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bin abin da ya zo da shi. Kar ka ce wane ma ai to ai ya san abin da ban sani ba, tunda ya fi ni sani, tunda ya kirkiro wannan hanyar, to ai ba laifi kenan a bita, ita ma za ta kai mu gun ta manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba ai daidai ba. In aka yi haka an rena maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ba cin mutunci ne ga wasu mutane ba, ko waliyai ko shehunai ko salihan bayi, a'a, mai daraja a cikin su Allah ya kara masa daraja. Amma bin hanya da za a bi in har tasa ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibinka in dai aljanna kake so kuma baka so kai nadama ran tashin alkiyama, to ka ƙyale hanyar wani ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madauke taimake mu. To shine sai yake cewa babu wata ni'ima da aka yi wa mutum irin ni'imar a biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shiryar da mutum ga wannan hanya, wato siratul abin nan as-siratul mustaqim, wannan hanya madaidaiciya. Sai ce wa tajannubuhu ko wa tajnibuhu as-subul al-mudillata. Tajnibuhu wannan masdari ne. Al-masdar al-mudaf ila ad-damir ko ila al-fa'il ko ila al-maf'ul ya'malu amal al-fi'li, lidhalika yansibu al-maf'ula bihi. Kun ga da ya ce wa tajnibuhu, wannan hudin damirin na wanda aka nisanta ne, ma'ana da Allah ya nisantar da shi mutum. Me zai nisantar da shi? Daga asubula. Shi yasa asubula zaka karanta ba subuli ba, don maf'ulun bihi ne. Me ya ja masa wannan aiki? Masdari ne mudaf. Idza udifa al-masdar ila al-fa'il ko ila al-maf'ul, nan idafa ce ila al-maf'ul, ba idafa ce ila al-fa'il ba. To wannan shi yake nufi cewa Allah ya nesantar da shi daga hanyoyin nan masu ɓadda mutum. Ashe hanyoyi waɗanda ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam suna ɓadda mutum, suna kai shi hanyar da ba ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qad taraka an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummatahu ala dhalika. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya bar al'ummarsa akan wannan hanya, hanyar da kuru-kuru take. Shi ya gaya musu da bakinsa cewa wato garai-garai take. An ce garai-garai ba ta buƙatar ka ce nan wurin da datti bari a sake wankewa. In zancen wato gare-gare ana nufin hasken, wato abin nan tsafta, in ana nufin tsafta. In gare-gare kuma ana nufin haske ne, to baka cewa kana buƙatar wani hasken ba nata ba. Abubuwan nan guda biyu suna tare da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsaftatacciya ce, a cike take, sannan kuma ita ce haske. Babu wani haske da za a samo da zai fita, babu wani haske kuma da take buƙata don ya taimaka mata. Da fatan mun gane wannan. Don haka ita kadai ta wadatu a shiga aljanna da ita, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama kala sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa taraktukum alal mahajjati albayda, na barku akan hanyar nan fara fara kwal da ita, ko dan wato tsaftarta ko dan haskenta, to duka kuma yana ɗauka. Lailuha kana hariha, inda daddare ne inda rana ne hasken nan haka yake. Shine ma'anar lailuha kana hariha. Ma'ana ka san idan dare yayi akwai hasken da an fi bukatarsa lokacin da yake akwai duhu, ko yanzu kun ga idan rana ta zo, in ka ga mutum ya kunna torch light ko ya kunna fitilar mota, sai ka ce ba shi da hankali, saboda buƙatar ranan nan tana nan a ko ina kowa na gani. To hasken addinin Allah da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ne. Kamar a ce maka rana ce da daddare da rana da wuni duk Kowanne lokaci haskenta ne. To haka hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, baya buƙatar wani haske ya ƙara shi, kuma yana buce kowanne irin duhu. Babu wani duhu da zai tsaya gabanta sai face ta nuna cewa ba daidai ba ne. Sai la yazigu anha illa halikun, babu mutumin da ke karkacewa daga kan wannan hanya sai mutumin da ya halaka. Domin kuwa tun da gare-gare take da haskenta, babu ƙazanta ballantana ka kyamace ta. Sannan kuma haskenta ya isa, ba za ka ce bari ka bi wata hanyar da yake haskenta ya fi wannan hasken ba. In dai kana son shiriya, to an haska maka hanya sai ka bi. Ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa dai mun fahimci wannan. Kamar da ke ce mana irin wannan maganganu ba wai ina faɗar su don ba ku taɓa ji ba, amma nana ta su a kowane lokaci yana sa maka ka ji cewa wannan fa addinin akan wannan asalin aka gina shi. Babban asali ne cewa ba a shigar da wani abu sabo a cikin wannan addini. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kai matsayin da suka kai. Kuma duk maganar da suke yi ko maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa na falalar su, zaka ji tana da alaka ne da wannan tsayawar da suka yi akan hanyarsa, da yadda suke son sa, suke girmama lamarinsa, suke fifita abin da ya faɗa sama da komai. In ya faɗi wani abu wani ya ce ba haka ba, sai su kansa kamar su kashe shi. Saboda me? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba Sa'ad ibn Mu'adh, misali kawai zan bayar da shi. Sa'ad ibn Mu'adh shine shugaban kabilan Khazraj daga cikin al-Ansar. Shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hukunci akan Banu Quraiza, aka ce a kira shi yayi hukunci akan Yahudawan Banu Quraiza, wanda yake dama shi abokin zaman lafiya ne da su, ma'ana yana da halifin su ne. Da ya zo ya ba da hukuncin shawarar cewa kisan su za a yi a wancan lokaci bayan sun warware alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Mu'adh ɗin nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, domin dama lokacin da aka yi yaƙin Ahzab addu'a ya ce, ya Allah, wannan yaki gashi ba a yi komai ba, wani mutumin ya harbe shi akan wata jijiya tasa tana ta zub da jini, shine sakamakon ma rasuwarsa. Amma da ya ga alamar rasuwa sai ya roki Ubangiji, ya Allah, in wannan yaƙin ka kare shi kenan, to ka bar ni da sauran rai har in ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gama da Banu Quraiza. Allah madauki sai ya bar shi, ya amsa masa addu'arsa. Sai da aka gama yaƙin Banu Quraiza, Allah ya karɓi ransa ya mutu. To da ya rasu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad ibn Mu'adh. Al'arshin Allah mai rahama, al'arshi fa sai da ta girgiza saboda mutuwar a wannan shi Sa'ad ibn Mu'adh. Ba dan komai ba saboda darajarsa da girmansa a gun Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka waiwayo, babu mutumin da ya kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen goyon bayan al-ansar irin Sa'ad ibn Mu'adh. Shine yake ce masa lokacin da ya ga kamar annabi na kokwantan ko ya ce al-ansar su zo su taya shi yaƙi ne ko kuwa ya ƙyale su. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce, ya Rasulullah, na kula kamar da mu kake, mu in dai mu ne to mun karɓa, je ka da mu duk inda ka ga dama, dukiyar mu duk mun baka, duk tekun ko kogin da ka bi mu da shi cikin yaƙi za mu bi ka, duk abin da za a yi za a yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kwanciyar hankali. Shine kuma har yanzu lokacin da aka tuhumi Aisha da wannan zance da kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a masallaci, sai ki cewa wane ne zai bani uzuri min rajulin balagha adahu ko min rajulin na'am balagha adahu ila ahli baiti, wane ne zai bani uzuri dangane da wani mutumi wanda cutarwar da ya yi mini har ta kai ga iyalina? Shine Sa'ad ibn Mu'adh shi ya fara daga hannu ya ce, ya Rasulullahi, ni na baka uzuri, a gaya mana shi, in a cikin kabilan Khazraj yake za mu kashe shi yanzu. Ku duba wannan irin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma haka rayuwarsu take. Don haka ashe kenan kaga su suka san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan hanyar tasa, cewa kuma ana samun matsayi ne a wannan addinin da biyayya ga annabi, ba biyayya ga wani mutumi ba. Da akwai mutumin da za a yi biyayya gare shi ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to zaka ji da irin su Abubakar ne, irin su Umar, su irin su Uthman, su Ali. To da ya za a yi wani wanda ba su ba kuwa har ya zo ya zama cewa har wani ma ya ɗauki cewa shi biyayyarsa ta fita annabi, ballanta ma a zo a ce har shi ya samu matsayin da kila ma ya tsallake annabin, wal iyadu billah, har a ce ya zama Allah, kuma a ce wai wannan hanyar ita ma ta manzon Allah ce. Wannan ba zai yiwu ba, ba a hanyar annabi ake samun wannan. Allah maɗauki ya sauke mana, Allah Ya haƙurtar da mu, ya tabbatar da mu dai akan ta manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To sai tambaya ta gaba, yace ma diddu sunnati? Na.
ما ضد السنة؟ ضدها البدع المحدثة، وهي شرع ما لم يأذن به الله، وهي التي عناها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بقوله: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.
To ba shi haka saboda zancen yana da ɗan tsawo da za mu yi akan wannan, ga kuma lokacin ba lallai ishe mu ba.
وقوله صلى الله عليه
Yana cewa ma diddu sunnati, menene kishiyar sunna? Tunda yanzu ka ji sunna, me ma'anar sunna? Hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tafarkin, wannan gwadaban, wannan hanyar dai da Allah madauki ya dora manzansa sallallahu alaihi wasallama akai. To me kishiyarta? Domin wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u, da abubuwa ka fi fahimtar su idan ka san kishiyarsu, ka fi ganewa ma. A sai ke cewa didduha al-bid'u al-muhdathatu, kishiyar sunna su ne bidi'o'i waɗanda aka farar da su. Wahiya, to sai ya kawo ta'arifin sa nan, ya bayyana me ake nufi da bid'a. Yace wahiya su ne shar'u ma lam ya'zan bihi Allah, shine shar'anta duk abin da Allah bai izini da shi ba, shi ake nufi da bid'a. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganu ko ma'anonin da malamai suka faɗa akan ta'arifin bid'a. Kuma maganganunmu dai a wannan kwanakin la'alla har zuwa dan na ga ya buɗe mana ya kawo kashe-kashen bid'a iri nawa ne, bid'a a ibada, bid'a a mu'amala, nau'o'i bid'a ta kafirci, bid'a wadda ba ta kafirta mutum, duk ya kawo. Don haka ba sai mun tsawaita bayani mai yawa ba. Amma asalin kalmar bid'a a larabce an hangi ɓangare biyu wajen samun sunanta. Bangare na farko shine daga kalmar bada'a ko abda'a, shine a ƙirƙiri abu a fito da shi min gairi misalin sabiqin, ka yi wani abu sabo wanda babu wani misali a kansa, ba a taɓa ganin irinsa ba, kai ka fara ƙirƙirowa. Shine dama ake cewa ƙirƙira dai. In Bahaushe ce ƙirƙira, ai kowa san abin da ake nufi. In ka ce ka ƙirƙiri abu, ka me kai? Ma'ana ba wani da ya riga ka. Eh, wannan ƙirƙira ta ce, ni na fito da shi, ban ga wani yayi irinsa ba. Wannan shine ake nufi, shine invention, ka fito da abu wanda wani bai riga ka ba. A wannan alugar larabci kenan. A wata mahangar suna cewa, ana cewa abda'a ko al'ibilu, raƙumi ya gajiya. In aka ce abda'a nan ana nufin ya gajiya, ya gajiya kuma ya kwanta ya kasa ci gaba, shi ma ana kiransa ibda'i. Amma ma'anar da take da alaka da wannan ita ce ta farko. A dangane da ta'arifi kuma na istilahi, malamai da yawa sun tattauna maganganu da dama. Akwai ka'idoji kuma da malamai suka sa na ya ake ganewa. Wasu suna kallon abun a dunkule su ce bid'a ita ce duk abin da ba shari'a ba. Wasu kuma su ce bid'a ita ce duk abin da ba shi da asali a musulunci. Malam Shatibi a littafinsa Al-I'tisam, wanda shine wato min ko in ce yana cikin mafi girma kuma mafi yalwar littafan da aka yi magana akan bid'a, ya yi ta'arifin bid'a ta ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya, kallon bid'a tana tsayawa a cikin ibada ne, banda a cikin al'ada da mu'amala. Shi ne ke cewa abinda ake nufi da bid'a shine tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi azza wa jalla. Wannan shine ta'arifin da ya bayar, cewa abinda ake nufi da bid'a wata hanya fi dini, a cikin addini, mukhtara'atun, wadda aka kirkiro, tudahi, ta yi kama da ash-shar'iyya, ai a tariqata shar'iyya, ta yi kama da hanyar shari'a, yuqsadu bis-suluki alaiha, mai shigar wannan hanyar yana nufin shigar da yayi ɗin nan abin da yake nufi shine al-mubalaghatu, ya kai matuƙa, fit ta'abbudi, wajen bauta, lillahi azza wa jalla. Wannan shi ake nufi da bid'a. Kaga kenan anan ya tsaye da bid'a a cikin iya mai ibada. A ta'arifi na biyu kuma yayi ta'arifin bid'a bi itibari dukhulil al'adati wal mu'amalati wal ibadati fiha. Yayi wani ta'arifin yake cewa Tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha ma yuqsadu bi tariqati ash-shar'iyya. Yace hanya ce wato a cikin addini wadda aka kirkiro, ta yi kama da ta shari'a amma ba ta shari'ar ba ce. Ana nufin abin da ake nufi a ta shari'ar ita ake nufi da ita. Wannan sai malamai suka ce wannan ya shigar da hatta al'ada da kuma mu'amala, ana iya samun bid'a a cikinsu. To wannan dai maganganun na malamai a dirasar wannan gefen kenan, sun yi maganganun su da faɗi. In ka koma cikin littafin da suka yi maganganu irin wannan din, kamar musamman shi nasa din, zaka ga yadda wato ya kwalkwale abin. Yana buƙatar ɗaliban ilimi su ƙara buɗe su karanta a ciki. Amma dai a dunkule, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shar'anta shi ba, bai bar sahabbansa kuma a kai ba, kuma a tsakaninsu su ma ba su ɗauke shi a matsayin ibada ba kafin lokacin da bidiyoyi su fara yaɗuwa, wannan shine musulunci. Musuluncin dai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, haka nan sahabbai suka aikata shi, suka shiga aljanna nan da Allah maɗauki ba mu labarin cewa 'yan aljanna ne. To duk abin da za a zo da shi daga baya, sawa'un a ɓangaren fikira ne, shine aqida, ideology, ko kuma a ɓangaren ibada ne, ayyukan ibada mutum ya ƙirƙiro, ƙaulan aw fi'lan, ko maganganu ne wajen zikiri ko kuma a aikace ƙarin wasu ibada, azumi, sallah da makamancin wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta ba, ko kuma abin da ya shafi wato mu'amalar mutane da hukunci a kansu, shine kamar gefen siyasa da makamancinsu, kamar yadda muka yi magana a ran nan cewa ƙungiyoyin musulunci suna kasuwa uku ko? Akwai firak siyasiya, akwai firak aqadiyya, akwai kuma firak sulukiyya. To wannan abubuwan duk suna ana samun bid'a a waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Bal asalin abin da ya jawo ma aka kira waɗannan sunayen, ɓantarewar da wasu suka yi, suka shiga wasu hanyoyi a wannan fagen, shi yasa aka kira su da wannan sunaye ɗin, kamar da za mu zo mu ji ƙarin bayani insha Allah a kashe-kashen da malamin ya mana. Sai ke cewa wahiyar lati anaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi bi qaulihi, da yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Wa zai mana li'irabin wannan hadisi? Li'irabi na larabci. Na'am. Wa ce na'am? Eh, dama a'a, da Hausa ma ya faɗa. Li'irabi man ahdatha, me man? Ba fassara ba, li'irabi. A'a, li'irabi ne ce. To abin da yasa na nemi wannan shine mu zo kan lafazin ma ɗin nan, maf'ulun bihi ne in ka kalle shi. Man ahdatha, man ismu shart ne, ahdatha kuma fi'ili ne madi, fi'ili ne kuma ruba'i, daga ahdatha yuhdithu ihdathan. A fi amrina jarun wa majrurun muta'alliqun bi ahdatha. Hadha shi kuma wannan shi ma menene? Amrina hadha badali ne ga amrun. To mi ina maf'ulun bihi? Shine ma din. Ma'ana man ahdatha ma laysa minhu fi dinina hadha, shine abin da ake nufi. Duk wanda ya kirkiri ma laysa min hadha ad-dini fa adkhalahu fi hadha ad-din. Kun gane yanzu? Duk wanda ya kirkiri, ya fari wani abu wanda baya cikin wannan addini sai ya shigar da shi a cikin addinin, to fa huwa raddu, an mayar masa kayansa, ba za a karɓa ba. Kun gane yanzu abin da yake nufi? Dalilin maganar irabin kenan. To me yasa, me muhimmancin ayi irabin lafazin ma din? Saboda ma min alfazil umu, lafazi ne da ake amfani da su sun ƙunshi abubuwa, ya ƙunshi komai da komai, babu wani abu da zai fita daga wannan ma din. Kaga bai ce man ahdatha iya amalan ba. Za mu zo mu magana akan wannan riwaya ta Muslim, shi ma hadithin Aisha. Bai takaita ga aiki ba ko kauli ko wata mu'amala ba, cewa ya ma duk wanda ya fito da ya kirkiri abin da babu shi a wannan addinin ya sa shi a wannan addinin, fa huwa raddun ai mardudun, to an mayar masa kayansa, ba a so. Shi malamai suke cewa la'alla wani zai ce ma ɗin nan ana tunda an ce ahdatha, ahdatha, mun aka ce ahdatha me ake nufi? Farar da abu da kirkirarsa.
Wani kila zai iya cewa, to ai ni ba ni na fari abin ba, ba ni na kirkira ba, samu na yi na baya na sun kirkira, ni dai ina bi. To kaga nan hadithin Aisha zai zo mana kuma. Shi hadithin, lafazin Aisha a Sahih Muslim shine me? Man amila amalan laysa alaihi amruna, shi kuma fa huwa radd. Man amila, duk wanda ya aikata, kaga nan ko kai ka kirkiro ko ba kai ka kirkiro ba, in dai kai aiki da a amalan, wani aiki a wannan addinin namu, ma laysa minhu, to shi ma an mayar. Kaga anan kenan da abin da ka kirkiro da wanda wani ya kirkiro, in dai kai aiki da shi, to duk ba a buƙatar sa, ba a so a wannan addini, qaulan aw fi'lan, ko kauli ne na baki ko kuma wato wani aiki ne a aikace. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaikum bi sunnati, ina horonku da ku bi sunnata. Ashe wannan yana nuna, wannan hadisi dalili ne akan cewa lafazin sunna min al-asma'i shar'iyya, ba bakon suna bane. Da haka sunna suna ne daga cikin al-asma'i shar'iyya. Me ake nufi da al-asma'i shar'iyya? A cikin rubuce-rubucen da malamai suka yi a wannan babin, musamman akwai maganar intima'i. La'alla za mu zo mai magana akan wannan in muka zo kan maganar ƙungiyoyi, yana nan a cikin abin da zai zo mana a gaba, ƙungiyoyin addini ko rabe-raben al'umma. Ana yin intima'i ne, mutum yana nasabta kansa ne ilal asma'i shar'iyya, ma'ana sunan da yake suna ne na shari'a. Alintima ilal islam, ka ce ni musulmi ne, ni mabiyin sunna ne, sunnar manzan, saboda me? Lafazin sunna gashi yana da asali, ya zo a wato hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka lafazin shari'a, lafazin imani, lafazin islam na faɗe shi ko a lafazin sunna, duk waɗannan lafuzza su ne al'asma'i shar'iyya wanda yake mutum zai dasafta kansa zuwa gare su. Don haka ba laifi ba ne mutum ya dangana kansa bayan islam, ya ce ni musulmi ne, kuma ya ce ni mai bin sunna ne, saboda mai lafazin sunnar gashi a lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, kuma sannan da sunnar khalifofi na shiryayyu almahdiyina, waɗanda Allah maɗauki ya shiryar, ma'ana masu shiryarwa kuma shiryayyu, min ba'di, a bayana, tamassaku biha, ku yi riko da ita, ku yi riko da ita dame dame, da sunnarsa da sunnar sahabbansa. Ashe kenan kaga kana da Qur'ani, kana da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da fahimtar sahabbai. Shi yasa malamai suke cewa mutum dama ya takaita ya ce mu masu bin Qur'ani ne da sunna shi kadai baya wadatarwa, sai ka dora da akan fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin karka ce na iya larabci, zan buɗe Qur'ani in fahimce shi yadda na ga dama, zan buɗe hadisan annabi in fahimce su yadda na ga dama. A'a, fahimtar ka ka sa mata kaidi ta zama irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan me yasa muka aka faɗi wannan? Na farko, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama kamar a wannan hadisin da ya faɗa. Na biyu, waccan magana da muka faɗa ɗazu, su sun riga sun tsira, sun shiga aljanna, ko ba haka bane? Ashe ko tunda sun shiga aljanna, to kamar sun wuce mana ne, kamar yadda za ake cewa wato zakaran gwajin dafi, an gwada su sun sha sun tsallake. Mu da ba mu san makomar mu ba, ya za a yi mu sa wani mizani da zai sa mu gane hanyar da za mu bi? Mu bi waɗanda suka tsira, sun riga sun shiga aljannar. Kun gane wannan abu? Yau don haka ashe Qur'ani sai an bi shi, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an bi ta, kuma a bi fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa addu alaiha bin nawajiz, kuma ku cije ta, ku sa haƙorinku da kuke tauna da su, molars ɗin nan naku da premolars da ake tauna da su, ku gatse ku dan yadda in aka fusga ba za a iya fusgewa ba. In na gaba ne za a iya fasa ma haƙori nan da nan da sauƙi, can ko sai abin ya fi ƙarfinka sosai. Da haka ku datse ku riƙe. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, a hirɗinku ina ka shaidinku, kar ku bi fararrun abubuwa. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa kenan za a farar da wani abu bayansa, kamar da ya bada labari kuma a hadithin haudi, ran da za a zo ana shan tafki, yana shan tafkinsa, akwai tafkin manzon Allah sallallahu bayan an gama hisabi kafin a shiga aljanna sai an kwankwaɗi ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a wuce. Za a zo da wasu mutane Ana cewa daga al'ummarsa suke. Akwai lafazin da ya zo ashabi ashabi, yana faɗin waɗannan fa jama'a ta ce, jama'a ta ce. Malamai suka faɗi cewa abin da ake nufi ba yana nufin sahabbansa waɗannan da ya zauna da su ba, yana nufin jama'arsa, ko kuma waɗanda ko da a cikin sahabbai ne waɗanda aka samu suka yi ridda, su ne suka farar da wani abu. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tare da shi ba su farar da wani abu sabo a cikin addini ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a nesanta su, a nesanta su. Ai sai a ce a nesanta su, sai ya ce ai waɗannan jama'a ta ne, sai a ce ai baka san abin da suka farar a bayanka ba. Ashe kenan farar da wani abu a cikin addini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsoratar da shi kar a yi. Duk yadda kake ganin abu, wato abun ka'idojin ya uwa musulmi, kamar da malamai suke ambatawa, ba magana ce da za ka yi amfani da hankalinka ba. In ka yi amfani da hankalinka to mizanin zai zama maka ya rikice, zai ruɗe, za kuma ka rikice. Kar ka kalli cewa ai ko wani babban malami ne, wani babban waliyin Allah ne, mai san Allah ne, ya za a yi a ce hanyarsa ko ba akan daidai take ba. Kai ba wannan zaka kalla ba. In wannan zaka kalla to ka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka haɗa shi da wannan ɗin, ba kanka zaka kalla ba. In ka haɗa mutumin da kanka shine zai ga cewa kai ba komai ba ne, shi ya fi ka. Amma ka haɗa wancan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kalle su, wane ne ya kamata in ya ce a yi dama, wannan ya ce a yi hagu, ina za ka? Dama za ka bi ko hagu? To wannan abun shi za ka kalla sai ka samu mizanin adalci. Amma in ka kalli cewa ai wannan bawan Allah duk al'umma ta yarda da shi, salihin bawa ne, waliyi ne, yana da karama, yana da kaza, sai ka kalli wannan sai ka ce ai ba zai yi ku a ce wannan mutumin batacce ba ne, sai ka bi shi ko hanyarsa ba ta cikin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan kai kuskure. Mun gane abin? Mizanin ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai littafi da na taba ambata mana shi mai kyau a wannan babin, Al-Wasita bainal haqqi wal khalqi, na Ibn Taymiyyah ne, shi ma dan ƙarami ne, ba shi da girma sosai. Al-Wasita bainal haqqi wal khalq, ma'ana abin da yake zama tsakiya tsakanin alhaq, mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala, wal khalq, da kuma halitta. Ma'ana menene tsakaninmu da Ubangiji? Shine manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, wajen isar da mu me za mu yi, me za mu bari. Allah maɗauki tabbatar da mu. To sai ce wa iyyakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. A wata riwaya fa inna kulla muhdathatin me dalala. Yau ma'ana kowace duk fararren abu to bata ne, kowanne bata kuma a kowanne fararren abu bid'a ne, kuma kowace bid'a menene? Bata ce. Lafazin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa kowace bid'a bata ce. Nan zaka ji wasu sukan kawo wani abu, shi ma fage ne dai na rubuce-rubuce, malamai sun yi rubutu akai. Shin a cikin bid'a akwai wata mai kyau? Akwai? Ka faɗi abin da ka sani, karka ji tsoron ba wani abu ne. To in gaskiya ne ake son amsa ta gaske, kuma tunda addini muke ita muke so ko gaskiya, to babu wata bid'a mai kyau. Daga lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa iya larabci, ya fi kowa iya balaga. Ba za ka je balaga ka ce akwai kullun kulliya da kullun mecece ka ce ba ita Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san duk waɗannan, amma shi cewa duk bid'a bata ce, kar ka ci masa gyara, kai haƙuri. Larabcin Annabi ya fi naka. Kuma sannan manzo sallallahu alaihi wasallama asalin waɗanda dama na taɓa baku wannan la'allan labarin ko da ke lokaci ba zai ishe mu ba, wanda suka fara shigar da wannan harkar raba bid'a gida biyu, a ce akwai mai kyau akwai marar kyau, malaman mazhabar Shafi'iyya ne. Dalili abin da aka rawaito daga al-Imam Shafi'i rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da yake cewa a bid'a shine dukkan abin da ba shi da kyau da aka fara da yake ya saba wa umarnin Allah. Sai suka fahimci mafhumin wannan, ashe in mai kyau ne to shikenan za shikenan sai aka samu wannan taqsimin cewa akwai bid'a mai kyau akwai bid'a marar kyau. Duk malaman Malikiya, na taɓa ambata mana labarin a nan, malaman Malikiya dai kun sani babu kai ko an ce a cikin mazhabobin musulunci baki ɗaya guda hudun nan musamman mashhurai, to ba mazhabar da take da tsanani akan bid'a irin Malikiya. Shi yasa littafan da aka rubuta akan tsoratar da mutane akan bid'a a mazhabar Malikiya sun fi yawa. Wanda na gaya mana mai maganar ta'arifin bid'a nan ɗazu, a Shatibi, dan mazhabar Malikiya ne, mutumin Andalus ne. Rubuce-rubucen Malikiya sun fi faɗi a nan. Shi yasa malamai suke cewa farkon wanda ya shigo da wannan kasa bid'a zuwa hasana da sayyi'a din shine Malam Alqarafi.
Alqarafi shi ɗaya daga cikin malaman Malikiya ne, shi ne mai littafin Alqawaid, yana da littafin Az-Zakhira. Shi ya fara sa wannan takasimin a ce biɗa ta kasu kashi biyu, da mai kyau da marar kyau. Shi kuma ya samu wannan ne a wurin malaminsa dan mazhabar Shafi'iyya, ya yi karatu a wurinsa, wanda ake ce ma Sultanul Ulama Izzuddin ibn Abdussalam. Wannan malamin mazhabar Shafi'iyya ne, a wurinsa Qarafi ya yi karatu, sai ya samu wannan abun ya ɗosano, to shine ya shigo. Amma duk malamin Malikiya kafin Qarafi, duk littafansu ba wanda ya yadda da biɗa ta kasu kashi biyu, mai kyau da marar kyau. To tun daga nan kuma sauran malamai waɗanda suka ɗauko daga wurinsa suka ci gaba, za ka ji an ce akwai mai kyau, akwai mara kyau, da kaza da kaza. Amma asalinsa ba shi da asali a daga zamanin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallama. To mu karasa saboda lokaci. Wa ashara sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ila wuqu'iha, cewa waɗannan abubuwa za su auku, waɗannan fararrun abubuwan, bi qaulihi, da yake cewa wasa taftariqu ummati ala 73 firqa. To yana ga mu tsaya a nan wurin, akwai maganganu akan wannan firak din na so mu yi su. In muka karanta iya nan yanzu ba zai ba mu damar mu gama matsalar ba, kuma akwai buƙatar mu ji su. Insha Allah darasin mu na gaba sai mu karanta wannan hadisi na maganar sataftariqu ummati ala 73 firqa, da kuma maganganu ne akan ƙungiyoyin, asalin rabuwarsu, yadda aka fara rabuwar ma a musulunci da tarihinta da komai. A gwargwado mai ƙoƙari mu dan samu wani abu da za mu fa'idanta da shi a darasinmu na gaba bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lokacin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.